Gabanin ɗaurin auren, an shirya walimar cin abinci a filin ɗaukar hoto na Exposure da ke nan Kaduna, inda iyaye mata, 'yan uwa da sauran abokan arziki suka haɗu domin a ci a sha a kuma rausaya. Da shigowar tawagar mahaifiyar amarya da tawagar abokiyar zamanta aka barke da tafi da sowa, amma zuwan amarya da angonta da kuma ƙawaye bikin ya soma ka'in da na'in.
Shawaran da zan bata, ta bi mijinta biyayya irin na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta ba su zaman lafiya, ta bi mijinta da kyau su zauna lafiya.
Ina ba su shawara Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa albarka cikin aure.
Allah ba ta zaman lafiya kuma ta zama mata ta gari. Allah ba su zaman lafiya. Allah ba su zaman lafiya.
Ina ba su shawara da su zauna su fahimci junansu, su san menene zaman aure. Allah ya ba su zaman lafiya.
Ga yin amarya da ango kuwa, wannan rana ce na farin ciki da godiya ga Ubangiji.
Muna son ta zama mai ladabi da biyayya.
Mai albarka, Allah muna roƙonka Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
Sai haƙuri da juna su kuma zauna lafiya, banda jin jita-jita, banda kuma jin ƙananan maganganu a gefe, su zauna lafiya tsakaninsu, su riƙe kuma juna.
To mu dai addu'ar mu, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya kuma su yi haƙuri da juna.
Ga ango da amarya kuwa, wannan rana ta kasance babbar rana a tarihin rayuwarsu.
Daɗi sosai sosai mana. I'm getting married to the love of my life and all.
Lafiya, ina jin daɗi, daɗi nake ji. Yau rana ne na farin ciki yayi.
Washe gari kuma ɗimbin al'umma ne suka taru a masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello domin shaida ɗaurin auren da babban liman masallacin Sheikh Dr. Muhammad Suleiman ya jagoranta.
Isa Ango, waliyin Khalida shine Ayuba Muhammad Tasiu.
Muhammad Isa Dogo ya kasance angon Khalida Idris Muhammad bayan biyan sadaki ₦100,000. Jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren, an shirya liyafar cin abinci inda abokanai 'yan uwan ango da na amarya suka ci suka sha. Domin kammala wannan biki, an shirya yin biki a gidan iyayen amarya inda ango da abokansa suka halatta. A nan shirin Hantsi yake wa ango da amarya fatan alkhairi.